Ƙarshen mako hukumar alhazai ta ƙasa, wato KOHO, ta sanar da kason kujerun da ƙasar Saudiya ta keɓewa maniyatan hajin baɗi daga Nijar, waɗanda suka kusa linka adadin da aka baiwa ƙasar a shekarar 2022. Gibrima Ali Bukar shine jami'in hulɗa da 'yan jarida a hukumar alhazai ta KOHO.
Kamar yadda aka ji labaru, hukumar ƙasar Saudiya, musamman ma masu shirye-shiryen haji, sun ba ma ƙasashen duniya duka kujeru, an raba musu kujerun mahajjata na haji mai zuwa na 2023. A bisa wannan ne Niger an bata kujeru 15,891. Wannan adadin zai sa ƙwarai a gyara ayyuka na haji mai zuwa.
Wani abin da ke zama babban albishir albarkacin hajin ta 2023, ƙasar Saudiya ta janye tsauraran matakan da ta shimfiɗa, waɗanda kuma suka hana wa ɗimbin mutane samun damar sauke farali a dalilin annobar koronar da aka yi fama da ita a shekaru 2 na baya.
Kun san bara an kayyada mutumin da ya wuce shekara 65 ba zai je haji ba, to bana an hudda. Komin yawan adadin shekarunka, in kana iya kai aikin haji. Kuma an janye wannan takarda na gwaji da ake na corona, an janye shi, babu shi. Abin da dai bisa kan dokoki na kiwon lahiya ce kowa ya yi shaushawa na COVID-19 wannan kahin ya je haji.
Shugabannin kamfanonin haji da umara sun bayyana farin ciki da jin wannan labari da suke ɗauka a matsayin wani babban albishir ga al'ummar musulmi, in ji Sheikh Abbas Ibrahim, PDG na kamfanin Sauki Voyage.
Hakika wannan labari da muka ji labari ne na bushara, kuma dukkan musulmi wanda yake burin shi ya ga ya je ya sauke farali, kuma ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci, domin ya samu ingancin musuluncin shi, sai mu ce alhamdulillahi. Sannan kuma abun da ya zama ma duniya ga baki ɗaya ƙangi na tauye jin daɗin rayuwa shine wannan cuta wadda ta yaɗu a duniya ga baki ɗaya ta corona. Muna yi ma Allah godiya kusan cewa an kawo ƙarshen wannan cuta, da kuma Allah ya ji kukan tsofi sama da shekara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara cewa an fidda wannan shekaru.
Maniyata ƙasa da 8,000 ne suka sami izinin zuwa ƙasar Saudiya daga Nijar domin sauke farali a yayin hajjin 2022, sakamakon abin da aka kira matakan murƙushe annobar.